Ka daina ko kuma ki daina haddace kalmomi domin amfani da su. Abin da nake nufi shine haddace kalmomi ba shine ya kamata a ce mutum ya mai da hankali ba. Hadda ma kwata-kwata ba shi ba ne damuwa. Ya kamata ka mai da hankali wajen sanin ma'anansu kuma da yanayin yadda za ka tsara su ka yi amfani da shi. In dai za ka dinga hadda ne, kamar ka ce ka haddace kalmomi gaba ɗaya ko kuma duk wani kalma ya zo ka haddace shi sai kuma ba ka amfani da shi. To gaskiya zai yi matuƙar wahala in ka zo za ka yi amfani da shi ya zo maka duk da ka haddace shi. Kun gane abin da nake nufi? Amma sanin salon yadda za ka dinga amfani da shi kuma da yawan amfani da shi, shi zai sa baka ko baka haddace shi ba, a lokacin da za ka yi amfani da shi kana neman shi za ka ji ya zo maka cikin ƙwaƙwalwa. Bari in baku misalin yadda za ka dinga karatu. Misali yanzu kalma.